Abin da shugaban ƙasa yake so ya yi na kuɗi, to lalle ne, tilas ne a dokokin ƙasa sai ya samu sahalewar majalisa.
Menene matsayar doka akan tallafa musu da shugaba Tinubu suka yi nasara?
To gaskiya wannan ba magana ba ce ta doka, magana ce ta siyasa. Don dokokinmu ba su ce komai akan ko shugaban ƙasa zai iya tallafawa ko ba zai iya tallafawa ba.
To idan kamar yanzu wani ɗan Najeriya ya ce 'yan majalisar Najeriya gaba ɗaya sun cefanar da kansu ga shugaba Tinubu tun ma kafin su fara aiki, a matsayinka na mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ma waɗannan 'yan majalisa adalci?
Gaskiya bai musu adalci ba in ya faɗi haka. Na ga kamar an yi azarbaɓi, kamar wato an wuce gona da iri, kamar wato ka iya cewa kamar an gaugawa. Ni ina ganin mu ba su lokaci, mu sa su a wannan sikelin da na ba da shawara. Mu kalle su, mu sa musu ido kamar yadda Shata yake cewa muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da kasancewa tare da ku. To majalisa ta 10 ta tarayyar Najeriya dai tuni aka rantsar da ita kuma ake sa ran za ta fara aiki ba da jimawa ba, ko kuma in ce watakila ma ta fara aikin. Wane tasiri sabon shugabancin da aka zaɓa zai yi akan harkokin shugabanci na Najeriya? Kuma me ake sa ran gani? Me kuma ya bambanta ita wannan majalisa ta 10 da ta 9? Waɗannan wasu kenan daga cikin abubuwan da za mu tattauna tare da baƙonmu Barista Bulama Bukarti, wanda masanin shari'a ne kuma mai fashin baƙi ne a tarayyar Najeriya da ke zaune a ƙasar wato Birtaniya. Barista, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Zaharaddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu da sauraron mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To barista, idan muka je kai tsaye, an yi zaɓen majalisar dokoki na Najeriya, ya ka kalli shi wannan zaɓe?
To abin nan Malam Zaharaddin, zaka ga zaɓen nan dai kamar yadda jam'iyya mai mulki da shi shugaban ƙasa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da mataimakin shi suka so, abin da ya faru kenan. 'Yan takararsu guda huɗu da suka tsayar na takarar kakakin majalisar dattijai da mataimakin shi da kuma kakakin majalisar wakilai da mataimakin shi, su ne suka ci. Duk da cewa gaskiya na yi mamaki matuƙa yawan ƙuri'un da na ga tsohon gwamnan jihar Zamfara ya samu, duk da ita jam'iyya mai mulki da kuma gwamnati ba suka goyi baya ba. Idan ka kula a zaɓen da suka yi na sanatoci, ya samu ƙuri'a wajen guda 45, wanda ya ci ma ina jin 63 ya samu. Ban taɓa tunanin cewa shi tsohon gwamnan jihar Zamfara zai samu ƙuri'a masu yawa haka ba. Amma an ka kula da na jam'iyyar wato na majalisar wakilai, su sauran 'yan takarar uku suka samu su biyu, shi kuma wanda gwamnati take goyon baya shi ya kwashe dukkan sauran ƙuri'un. Saboda haka ba za ka ce abu ne da ya zo da mamaki ba. Abin jira da ya gani shi ne su waɗannan 'yan majalisun da aka zaɓa da shugabancinsu, shin za su iya yin aikin da kundin tsarin mulki ya ɗaura musu, ko kuwa dai alaƙarsu da shugaban ƙasa ko kuma goyon bayan su shugaban ƙasa ya yi zai sa ba za su iya yin aikin yadda ya dace ba. Shine abin da ya kamata 'yan Najeriya su sa ido su gani.
Wannan kenan. To kuma abin da wasu suke son su ji, kamar irin dagewar da ake ganin shugaba Tinubu ya yi akan cewa sai Akpabio ya zama shugaban majalisar dattawa da Abbas Tajuddin ya zama shugaban majalisar wakilai. To yanzu za a iya cewa kamar shugaba Tinubu ya samu abin da yake so. Me dagewar take nufi kenan ga Najeriya?
To idan ka kula Malam Zaharaddin, ba wai iya Najeriya ba ce ake wato dimokuraɗiyya irin tamu inda akwai majalisa akwai kuma ɓangaren gwamnati. To ɓangaren gwamnati sukan yi ƙoƙari ya zama jam'iyyar su ce ta kama majalisa, kuma ya zama cewa wanda suke ganin za su iya aiki da shi ba tare da matsala ba shi ya zama shugabanta. Domin a tsarin dimokuraɗiyya irin na Najeriya, kamar yadda za mu gani a Amurka da sauran ƙasashe, shugaban ƙasa ba zai iya aiki in bai samu haɗin kan 'yan majalisa ba. Misali, duk abin da shugaban ƙasa yake so ya yi na kuɗi, to lalle ne, tilas ne a dokokin ƙasa sai ya samu sahalewar majalisa. Kamar yadda muka gani a waɗansu ƙasashe da kuma ma a Najeriya, a lokacin da babu fahimta mai kyau shugaban ƙasa da tsakanin shugaban ƙasa da 'yan majalisu, aikin baya yiwuwa, domin shugaban ƙasa zai yi kasafi na wani abu da yake so ya yi ya turo, 'yan majalisu su ce ba su yadda ba, ma'ana su yi watsi da abin. Ko kuma shugaban ƙasa ya nemi naɗa waɗansu, tunda naɗin ministoci da alƙalai baya yiwuwa da waɗansu hukumomi ma sai 'yan majalisun wato ƙasa, musamman majalisar dattijai, ta sahalewa shugaban ƙasa. To duka waɗannan abubuwan ba sa yiwuwa ba tare da yardar majalisa ba, kuma ba sa yiwuwa idan ba a samu haɗin kai tsakanin majalisa da ɓangaren gwamnati ba. Shi yasa za ka ga a Najeriya, a Amurka da sauran ƙasashe, duk wanda ya zama shugaban ƙasa yana nema, yana ƙoƙarin tabbatar da cewa nashi ya zama shugaban majalisa don ya samu ya aiwatar da manufofin shi, domin idan ba nashi ba ne ba zai iya aiwatar da manufofin ba.
Tunda kamar yanzu shugaba Tinubu ya samu abin da yake so a shugabancin majalisar dokoki, to me zai bambanta wannan sabon zubin na majalisa da kuma 'yan amshin shata da ake ganin a baya an yi shugabannin majalisa 'yan amshin shata, ana wannan zargin?
To abu ɗaya da zai bambanta su shine su waɗannan su san aikinsu, su san cewa jam'iyyarsu ɗaya da shugaban ƙasa mafi yawansu, amma kuma aikinsu daban-daban. Kuma aikin da kundin tsarin mulki ya ɗaura musu, wanda amana ce a hannunsu kuma gobe kiyama Allah zai tambaye su, shine su sa ido akan shugaban ƙasa da ɓangaren wato gwamnati baki ɗaya. Kuma abin da za su yi magana cewa ba 'yan amshin shata ba ne su, shine duk wata nema da shugaban ƙasa zai kawo na ƙuduri ko na neman kashe kuɗi ko wani abu mai kama da wannan da sai sahale, abin da yake ci gaban ƙasa ne, mu ga cewa sun sa hannu sun kuma tallafa an samu an yi nasara. Abin da ya zama ba daidai ba ko kuma 'yan ƙasa ba su yarda da shi ba, to kamata ya ga cewa sun yi watsi da wannan abu ko da kuwa shugaban ƙasa yana so a yi.
Alaƙar shi shugaba Bola Tinubu da kuma waɗannan shugabannin majalisa sababbi alaƙa ce ta taimaka masu suka zama. Shin ya doka take kallon wannan? Menene matsayar doka akan tallafa musu da shugaba Tinubu suka yi nasara?
To gaskiya wannan ba magana ba ce ta doka, magana ce ta siyasa. Don dokokinmu ba su ce komai akan ko shugaban ƙasa zai iya tallafawa ko ba zai iya tallafawa ba, kawai cewa ta yi ga aikin 'yan majalisu, ga aikin shugaban ƙasa, ga aikin kotuna. An duba sashi na 4 da sashi na 5 da sashi na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya. To amma maganar siyasa, wato shi yasa ko kotuna ma ba sa shiga maganar siyasa. Yasa idan akwai rigima misali a jam'iyyar APC ko PDP ko NNPP, wato idan aka kai gaban kotu, idan rigima ce ta cikin gida, rigima ce ta siyasa, kotuna ba sa sa baki, sai su ce wannan political question ne ba legal question ba, ma'ana maudu'i ne da ya shafi siyasa ba maudu'in da ya shafi shari'a ba.
To idan kamar yanzu wani ɗan Najeriya ya ce 'yan majalisar Najeriya gaba ɗaya sun cefanar da kansu ga shugaba Tinubu tun ma kafin su fara aiki, a matsayinka na mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ma waɗannan 'yan majalisa adalci?
Gaskiya bai musu adalci ba in ya faɗi haka, kuma shi yasa zaka ga ko a rubuce-rubuce na na kwanan nan, wato ina ta kira ne cewa kamata ya mu kyautata wa ita sabuwar gwamnati da sabbin 'yan majalisa da sababbin gwamnoni zato, mu kuma yi musu fatan alkhairi, sannan mu ba su lokaci mu ga riƙon ludayinsu. Shugaba Buhari haka muka kuma dukkan ɗan adam da zai zama wani abu a rayuwa dole ka ba shi lokaci. Mutanen da za su shekara 4 suna wannan aiki in dai da rai da lafiya, sai kuma a cikin kwana na farko ko na biyu da su ka fara cewa wato kamar sun cefanar da kansu, ina ga kamar an yi azarbaɓi, kamar wato an wuce gona da iri, kamar wato ka iya cewa kamar an gaugawa. Ni ina ganin mu ba su lokaci, mu sa su a wannan sikelin da na ba da shawara, mu kalle su, mu sa musu ido kamar yadda Shata yake cewa muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Mu kalle su, wato mu ji su, mu kuma saurare su, mu ga shin za su amince da dukkan abin da shugaba Tinubu ya kai musu, ko kuwa akwai lokacin da za su kalli wani abu su ce wannan abu bai bukatun 'yan Najeriya ba, bai dace da bukatun waɗanda muke wakilta ba, saboda haka ba za mu yi shi ba. Idan muka ga cewa suna ansa dukkan bukatun shi, sun zama da aka kenan, sun zama 'yan amshin shata. Idan kuma muka ga cewa suna tsefewa, idan aka kai musu kasafi su ce abu kaza da aka ce za a kashe kaza a kai, muna ganin wato ba amfani da kuɗin 'yan Najeriya ta hanyar da ta dace ba, saboda haka ba ma jin ya kamata mu a sahale wannan. Ko kuma muka ga Bola Tinubu ya kai musu sunayen waɗansu, sai ma akwai waɗansu wanda akwai wato bincike ko kuma zargi mai ƙarfi a kansu na cin hanci da rashawa ko na almundahana ko wani abu da bai dace ba, shi kuma shugaban ƙasa yana so a sahale musu a matsayin ministoci.
To in muka ga cewa sun sahalewa irin waɗannan mutanen masu bunu a gindi, in akwai su, tunda ba mu ga an gabatar ba tukunna. Idan akwai su sai muka ga cewa an sahale musu, to daga ne mu wannan amshin shata ne. Amma daga yanzu ba na ganin ya dace mu yi musu wannan hukuncin ne. Kuma akwai wani abu mai muhimmanci a wannan gabar, Malam Zaharaddin, musamman da yake magana ce da ana ta yawo da ita, magana ta ƙoƙarin damawa da dukkan ɓangarori a Najeriya. Mun san cewa a yanzu shugaban ƙasar Najeriya musulmi ne ɗan kudu, mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne ɗan arewa, sannan sakataren gwamnati sai aka ba wa Kirista ɗan arewa, shugaban majalisar wakilai aka ba musulmi ɗan arewa. Kaga abu ɗaya da kake da shi a kudu shine shugaban ƙasa musulmi. To kaga kamata in za ka yi adalci, za ka dama da dukkan ɓangarorin addinai da kuma wato ɓangarori nahiya-nahiya da muke da su guda shida, kuma wato ɓangarorin ƙabilu. To kamata a ce ka ba ma wanda ba musulmi ba shugaban majalisar wakilai, don kar ya zama mutum na farko a Najeriya musulmi ne, mutum na biyu musulmi ne, mutum na uku ma ya zo ya zama musulmi. Ina ga in muka yi haka ba mu yi aiki da horaswar da addini ya yi mana, wato addinin musulunci, na mu yi wa waɗanda muke tare da su adalci ba. To kaga kenan mu ma kamata ya mu kalla da mu ne yaya muke so a mana, to mu ma mu yi wannan. Haka ne horarwa addini. Shi yasa wato ni ina ganin a da suka ɗauka na ba wanda ba musulmi ba mutumin kudu kakakin majalisar dattijai, ganin halin da muke ciki, ganin cewa shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne, sakataren gwamnati ɗan arewa ne, kakakin majalisar wakilai ɗan arewa ne, ni ina ga yafi dacewa a ba wanda ba musulmi ba ɗan kudu wato majalisar dattijai.
To barista, a ƙarshe kuma a taƙaice, waɗanne irin ƙalubale ne kake ganin shugaban majalisar dattawa ko kuma in ce shugabancin wato majalisar gaba ɗaya yanzu zai fuskanta?
To manya-manyan ƙalubale dai suna dai ƙalubalen da shi shugaba Tinubu zai fuskanta. Su ne maganar tsaro, mu ga cewa wato sun taka rawarsu ta a zo a gani akan harkar tsaro ta hanyar wato bawa sojojinmu da 'yan sandanmu da sauran jami'an tsaro kayan aikin da suke buƙata, tun da Bola Tinubu ba zai iya ba su ba sai in majalisa ta sahale. Sannan kuma abu na biyu shine buƙatar sa ido, don mun san akwai mummunan hanci rashawa a ɓangaren tsaro da kuma sauran ɓangarorin Najeriya. Kuma kamar yadda na ce a baya, majalisa ita ce kundin tsarin mulki ya ɗaura wa alhakin sa ido a tabbatar da duk kuɗin da aka kasafi an kashe su yadda aka ce za a kashe su. To kaga kenan babban ƙalubalen su mu ga sun yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da babakere da kuɗin al'umma, hanyar sa ido su tabbatar da cewa duk abin da aka ware za a yi da kuɗi an yi su yadda ya dace. Abu na uku, babban ƙalubalen su shine su haɗa kai da gwamnatin tarayya da ɓangaren shugaban ƙasa wajen ci gaban al'umma, amma su tabbatar da cewa ba su zama 'yan amshin shata raƙumi da akalanka ba. Kuma za mu sa ido, za mu kalla, za mu saurara. Idan sun yi abin kirki za mu faɗi cewa sun yi abin kirki kuma za mu yaba musu. Idan suka yi na banza kuma nan za mu dawo da sauran kafafe mu faɗi cewa sun zama raƙumi da akala, sun zama 'yan amshin shata, kuma ba su sauke nauyin da al'umma suka ɗaura musu ba, wato kuma ba su yi abin da ya dace a yi ba. Amma dai ina ganin ya dace mu ba su lokaci kamar yadda kowannen mu damu ne za su ba lokacin aka ba mu wato sabon mukami ko kuma muka je wani sabon guri, za mu so a ba mu lokaci domin a ga riƙon ludayin mu.
DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu, duk da mu duka mun tattauna wannan interview ne cikin kankanin lokaci, haka aka shirya ta ta gaggauce.
Haka gashi kuma dukanmu muna kan tafiya, ko da yake kai kamar kana gida, ni ina Amurka abin nan, amma dai wato saboda muhimmancin maudu'in da kuma muhimmancin kafin nan taku ta DW, kuna ta ƙoƙari sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ana ƙoƙari sosai wajen ilmantar da al'umma, shi yasa na ga cewa ya dace in zo in ba da gudunmawa ta insha Allah.